Ga wata sabuwar garaɓasa daga ƙungiyar SMEDAN. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi min like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, wata sabuwar garaɓasa daga ƙungiyar SMEDAN. To, kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description na wannan bidiyo, wanda da kun shiga zai kawo ku wannan shafin da kuke gani. Wato ita dai wannan ƙungiya, ko in ce hukumar bunƙasa ƙanana da kuma matsakaita ta Najeriya, wato SMEDAN, tare da haɗin gwiwar wata ƙungiya wacce take da suna Spetal, sun fitar da wani sabon shiri ƙarƙashin SME Digital Academy domin koyar ko kuma bayar da gudunmawa ta hanyar ilmantarwa, faɗakarwa da kuma ɗaukaka miliyoyin mutane na Afirka ta hanyar koyar da su dabarun kasuwanci tare da koya musu abubuwa wanda suka danganci abubuwan da ci gaba. Haka zalika ita dai ko in ce wannan ƙungiya sun haɗa kai wajen bayar da wannan tallafi, sannan kuma za su bayar da tallafi, kuma haka zalika tallafi na ɓangaren koyarwa da kuma ilmantarwa a harkokin kasuwanci, ta yadda za ka ciyar da kasuwancinka gaba sannan ka samu ƙwarewa. Ba da haka, idan an kammala, za su ba da takardar shaidar kammala kasuwanci, wato certificate kenan, za su baka na ɓangaren abin da suka koyar da kai, sannan kuma wanda yake ɗauke da sunanka da kuma bayanan kasuwancinka. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description. Da kun shiga zai kawo ku wannan waje da kuke ga. Daga nan sai ku shiga inda aka rubuta "shigo nan, shigo nan ka cika". To, sai ka shiga nan wurin. Da ka shiga wurin, sai ka ɗan jira kaɗan. Daga nan zai ɗan buɗe maka, sai ya kawo ka wani shafin shi ma na daban, wanda a nan za ka ga yanayin yadda za ka cike da kuma abubuwan da ake buƙata wajen cikewa. Da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, shi ma in ka shigo sai ka yi ƙasa, sai ka yi inda aka rubuta "click here to apply", sai ka danna. Da zarar ka danna, nan ma ka ɗan sake jira kaɗan, sai shafin ya buɗe, wanda da ya buɗe a nan za ka ga ƙarin bayani game da shafin da kuma yanayin yadda tsarin yake da abubuwan da za a koyar ɗin. To, duk za ka iya karantawa idan kana so, ya kai ƙasa ka duba. Sannan kuma daga nan inda aka rubuta "register today", to nan kawai za ka danna kamar haka. To, da zarar ya buɗe, a nan za ka shigar da bayananka, misali sunanka, email address ɗinka, password da sauransu. Kai create na account, abin da suke nufi. Daga nan sai ka yi tick a nan, sannan ka yi tick a nan, sai kuma ka danna nan inda aka rubuta "start your learning journey". To, sai ka danna wurin. To, da ka danna, daga nan zai kai ka mataki na gaba wanda aka cike sauran abubuwa, sannan daga nan ka fara koyon abubuwan da, ko in ce sama ranar da za ka fara koyon abubuwan da za su koyar. Irin wannan abubuwa abu ne masu muhimmanci wanda suna da muhimmanci, suna da matuƙar amfani. Saboda haka, idan har an samu dama, to ai ƙoƙari a yi, domin training ne da za a yi. Kuma ire-iren waɗannan suna ba da certificate bayan an kammala, wanda da zarar ka kammala su baka certificate. Za ka iya cewa certificate amfani me zai ma, kaza da kaza da sauransu. To, kamar inda kuka sani, wayannan ƙungiyoyi, misali SMEDAN, SME Digital Academy da sauransu, suna iya fitar da wani tallafi wanda za su buƙaci su ba wa mutane tallafi na kuɗi ko na wasu abubuwan. To, ana iya neman wannan shaidar na certificate nan. Misali sun koyar da kai shekaru da dama, daga bisani kuma su sake fitar da wani abu su ce he wannan wanda yake da wannan certificate ɗin. Kaga idan baka da shi, kana ji sai dai abin ya barka. Saboda haka, ba da haka ma kuma ga ilimin da zaka ɗauka na dangane da kasuwanci da wasu abubuwan da za su koyar. To, ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Na gode.